تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وعظم إيثارها، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, yawan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan gari na Gidan Kuka a cikin Wurno Local Government a wannan jiha ta Sokoto a wannan babbar ƙasa ta Najeriya, sanadiyar kira na walima wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmi Allah ya ba shi dama ya aure kuma ya kira walima, kuma muka zo muka ci walima. Yanzu kuma daraktan da'awa ya ce mu gabatar da nasiha ga mahalarta. Muna fatar Allah Maɗaukin Sarki ya sanya albarka ga wannan auren da kuma dukan sauran aurarrakin 'yan uwa musulmi. Allah ya saya musu albarka. Matasan da ba su wada yan aure ba, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya hore musu mataye na gari na kirki, allati iza nazarta ilaiha sarratka, wadda da ka duba za ta faranta maka rai. Allah ya gwada mana abokina ya aure da sauran yawa musulmi gaba ɗaya matasa. Yawa musulmi, malamai sun gabata kuma sun yi bayanai masu matuƙar gamsarwa. Duk da akan wannan aka tsaya, to sai mu ce wannan haɗuwar da aka yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To da yake nima an nemi in ɗan ce wani abu, duk da yake kun sa abin so aka ɗan bubbuga zuwa da ya kayan magariba muna cikin Sokoto in Allah ya kaddara. Abin da nake son yi magana akan lokacin da muke ciki, muna farkon sabon shekarar musulunci, muna cikin kwanaki na Muharram, wanda yake wannan wata shine farko wata na farko a cikin ƙirgin watannin Allah waɗanda Allah ambata mana cikin Alƙur'ani. Mai Allah ce?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah madaukin sarki ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Lalle yawan watanni a wajen Allah, kirgensu, lissafin watanni a wajen Allah wata 12 ne tun ran da an halicci sammai da ƙasa. Sai dai Allah ce min ha arba'atun hurumun. Wannan shine gaba da nake sai magana akan ta. Daga cikin wannan watannin guda 12 akwai wa'yansu watanni guda huɗu masu alhurma. A cikin wannan watannin 12, waɗanne watanni ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana su a cikin wani hadisi wanda ke duba da lokaci ba sai na ja wannan hadisin ba, zan yi bayani akan ma'anar abin da hadisi ya kunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa akwai wata uku jere, wato su ne Zulqa'ida, Zulhajji, wannan wata na Muharram. Sannan ce akwai guda wanda ke tsakanin Jumada da Sha'abana, wanda ke shine watan Rajab. Wannan watannin guda huɗu su ne watanni waɗanda suka fi kowane wata alhurma. Me yasa aka ambace su hurumun? Saboda an haramta yaƙi a cikin waɗannan watannin. To ɗungurungun bancin kasancewa su ashhurul hurumi, Wannan watan ɗungurungum shi sai aka ambace shi al-Muharram. Malamai sun ambaci cewa dalilin ambatarsa al-Muharram saboda haramta yaƙi a cikin wannan wata, wanda ke tun ma lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci Laraba ba su yaƙi a wannan watan. Shi yasa daga cikin sunayen suna kiransa al'asammu, wato kurman wata, saboda ba a jin ƙaran makami wajen yaƙi a cikin wannan wata ɗin nan. Ana kiransa as-safarul awwal, safarul awwal, mai bima shine safarul thani, don a bambanta sai aka ce mai bima safarul thani, kamar yadda muke da Rabiul Awwal da Rabiul Akhir. To wannan wata Allah madaukin sarki ya ambace shi mai alhurma, ba a yaƙi a ciki. Menene ake so a yi a wannan wata in ya kama? Kafin nan, shekara ta 1442 ta wuce, abinda muka aikata mun aikata, ba ta dawowa, domin ba ainihin wa shekarar ba, jiya ta ko ba ta dawowa. Wani ke cewa al'amsul lazi marra ala qurbihi ya ajizul khalqu an raddihi. Jiya din ta wuce ba da dadewa ba, to duk duniya ba sa iya dawowa da jiya ɗin nan. Don haka menene muhimmancin a tunatar da mutane game da wannan sabon shekara? Ka yi ƙoƙari ka yi tunane, ka lissafa, ka gashin waccan shekarar da ta gabata mi ka aikata. Alkhairanka sun yawa a ciki, ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya ƙara tabbatar da kai. Ka ga shiririta da tambaɗa da lalaci sun kai yawa a ciki, ka tuban ma Allah, ka rinka da na sani, ka roƙi Allah ya ainihin kafe zuciyarka a wannan shekarar da ake ciki. Wannan a taƙaice kenan. To wannan wata din an samu ƙungiyoyi guda biyu wayanda ke sun halaka sanadiyar wannan wata ɗin. Aka samu wasu daga cikin musulmai wanda ba su san matsayin wannan abin ba, har ma suna kwaikwayo da su. Amma za mu tsaya tukuna mu gani mina na aka so a yi, menene musulunci ta da ai wannan watan. A musulunci babu buki na ainihin sabon shekara, a ce a shirya wani buki na shigowar sabon shekara. Kawai abin da aka sani a wannan wata na Muharram azumi. In bancin azumi nan ba wata ibada wadda aka sani a wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da arba'u halatin game da wannan azumin wannan wata. Akwai hadisan da annabi ke kudatarwa akan azumin sa. Dama kafin zuwa musulunci, jahiliya, Laraba suna azumin wannan wata din. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yana Makka yana azumin wannan wata din, amma a lokacin bai ce ma kowa shi azumce shi. A lokacin da ya hijira ya koma Madina, yana azumtar wannan wata, yana umurtar sabbansa da su azumci watan, kai har ma sabban so kasance duk da yan yaran suna umurtar su da su yi azumi. Shi da wa kanu yusawwimuna adfalahu, sun kasance suna sa yaran su yi azumi. Ana cikin wannan sai Allah ya saukar da farlanci azumin Ramadana. Sai annabi ya bar wannan azumi na Ashura, ya ce wanda ya so ya yi azumi, wanda ya so ya bari. Kaga ya zan ba dole ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isko Yahudawan Madina suna azumtar wannan wata din, sai ya tambaya me yasa suke azumin wannan wata, domin annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya yi kwaikwayo da su ga duk abin da bai saba wa shari'a ba. Suka ce ai ranar ne Allah ya tsir da Musa, ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna. Ya ce to mu ne muka fi cancanta da annabi Musa. Don haka annabi ya ci gaba da azumin wannan rana ta Ashura. Yana cikin wannan azumin sai aka kai wata shekara, ya ce idan Allah ya raya shi zuwa baɗi zai azumci ɗan 9 ga wata, ma'ana ya azumci 9 ga wata, ya azumci 10 ga wata, don ya saba ma Yahuda da yake 10 ga watan kawai suke azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai kai rayuwa ta wannan shekaran ba, amma dai ya azumci 10, ya yi alwashin idan Allah ya raya shi zuwa wata shekara sai ya azumci 9. Don haka kan wannan abun da ya tabbata ga sunna, idan kana iyawa ka azumci ranar 9 ga wata, ka azumci ranar 10 ga wata, su kaɗai ne aka abin nan. To sai aka samu daga cikin firaqud dala, aka samu Shi'a, suka ɗauki wannan rana ranar baƙin ciki, ranar damuwa, suna marin huskoki, suna ainihin abubuwan da ake jahiliya, suna kece aljifai, suna yage tufafi, suna sa babbakun kaya da baka aniya, ke har za ga wasu ana hura wuta suna fadawa a ciki, suna rera waƙe-waƙe masu nuna baƙin ciki da damuwa. Wai su mi hujjansu a wannan rana ce aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan addini suke da gaske, missa ba su baƙin ciki ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu? Wannan min babu aula inda har ana baƙin ciki saboda wannan.
Wannan kuma idan ka duba a tarihi ya tabbatar cewa su suka kashe shi da kansu, shi ma Aliyu su suka kashe shi. Don haka wannan mutanen dama mun riga mun san su gaba ɗaya, sun yi condemning ɗin sahabbai, su cewa son Ahlul Baiti shi kaɗai ne addini. Kuma wajen suka ɗin ma sai sun ka soke, domin suna mata cewa duk sahabbai sun yi ridda in banda huɗu, in banda bakwai ga wasu riwayoyi. To kaga cikin huɗu ɗin ko bakwai ɗin nan babu Aliyu ciki, babu Hassan ciki, babu Husaini ciki, babu Fatima ciki, babu duk waɗanda suke cewa su suke so. Kuma wannan sahabbai ne, domin mun san sahabi shine wanda ya ga manzon Allah kuma yana mai wanda ya imani da manzon Allah, shine sahabi. Duka wannan sahabbai ne. To cikin wajen suka din su suka soke. Don haka su wannan rana ta Ashura sun ɗauke ta ranar bakin ciki, ranar damuwa, ranar da suke rera waƙe-waƙe da bakin ciki, manufansu waƙe kan al'umma da haddasa fitina cikin al'umma musulmi. Allah maɗaukin sarki shi muna maganin su. Ta nan sai aka samu wasu su kuma, to tunda suna bakin ciki mu bare mu kalubalance su, aka samu wanda ake kira annawasib. Su annawasib hawariya sun ka haife su. Mun san su wane ne hawarijawa. A lokacin da aka samu mas'alatu tahkim, sadda ɓangaren Muawiya aka sanya Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ɓangaren Aliyu aka sa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, aka ce su zo su zauna su tattauna su sulhunta domin a samu zaman lafiya. To sai aka samu wasu tafirka suka fita suka ce wannan tahkimun ne, don haka Aliyu ya hukuntar da wani wanda ba Allah ba, ya ce Abu Musa al-Ash'ari ya zama hukunci, don haka ya kafirta. Su ne hawarijawa. To su hawariya din su suka yi tabannin wannan ƙungiya ta annawasib. Tunda sun ga 'yan Shi'a Ahlul Baiti suke so, suna zagin sahabbai, to su ko sahabbai suka so, sai suka kama zagin Ahlul Baiti. Kai cikin su har akwai, musamman ma Aliyu, akwai waɗanda ke kafirta shi, akwai waɗanda ke fasikantar da shi, akwai babu irin mugunyar kalma da wasu zuwa gare shi ba. Don haka tunda wayancan bakin ciki suke yi, su kuma sai suka kirkira farin ciki. Don haka su abin da za su yi, mata su ɗaura lalle, a yi kitso, a shafa turaruka, a yalwanta ma iyali, a yi abinci wanda yake ya wuce hankali, ba a saba iri ne ba. Kuna ganin yadda to da yawa al'ummar musulmi ba san matsayin wannan abin ba, sai ka ji an ce daren cika ciki. To ji yau ka zauna baka cika ciki kawai bana. Eh, wai hawa ta zo da aka yawo da ita, wai duk wanda bai koshi ran nan ba, to shekara gaba ɗaya ba zai koshi ba in bai ci abinci ba. Eh, oh, ha ba ko shekarar ba, ha abada bai koshi. Eh, to bai koshi kai bai ci abinci ba. Kaga wannan tatsuniya ta ba wani da babu wani cika ciki ga musulunci, babu cika ciki a musulunci. Nawasib su suka kirkiri wannan, kuma makasudin su su tunkari yan Shi'a, tunda yan Shi'a zagin sahabbai suka yi, to su ko yanzu sun koma gehen sahabbai, zagin Ahlul Baiti suke yi. Wannan duka ba hanya ce ta Ahlus Sunna ba. Don haka magana wurin daren share ɗin nan, a samu wani abinci, a je a sai nama, a yi yanke yanke, wai tun da gobe sallar shara, to wannan ba musulunci ba ne, na wasibanci ne. Don haka yawan musulmi ya kamata mu kiyaye wannan. Da yawa wallahi al'umma suna yamma wasu matsayin wannan abin a musulunci ba, sun ɗauka ibada ce. Don haka duk wani abu wanda za a yi na nuna wani farin ciki na musamman na daban, wanda duk inda an kai to ba a sa domin wannan ranakun, to ba musulunci ba ne. Don haka yawan musulmi ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan abubuwan. Duk abin da za mu tsaya mu san menene hukuncin Allah cikin wannan abin. Don haka za ka samu ana ta yanken yanzu an hawa ta laiwa aka ta yara ko musamman cikin biranen mu, tantabaru ake yankewa. Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Don haka suna abin da malam yunazzilillahu bihi min sultan, ba wata hujja da Allah ya saukar kan wannan. Kuma ana nan malamai sun shiru, ya kamata a hito ana magana kan yanke-yanken da ake yi ba addini ba ne. Wallahi idan ba a yi ƙoƙari tun da wuri aka dakatar da wani abubuwan ba, to abin sai ya zama ta musiba a nan gaba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Don haka mu yi ƙoƙari wannan abubuwan, musamman ne aka ɗora muna. Idan kana iya, an ɗora maka azumi ranar 9 ga wata, an ɗora maka azumin ranar 10 ga wata, wannan in kana iyawa, ba dole ba. Da gobe da jibi kenan, su kaɗai ne, bancin su ba wani abu wanda aka ce ka yi. Maganan ka je ka sau shinkawa, ka sau nama, ka kawo a tuwo, wai a ci a cika ciki, wannan ba musulunci ba ne. Akwai wata al'ada wadda muke da ta kamun shara, ana yi ko ba yi? Kila nan gidan kuka ko Allah taimake ku ba ku yi wannan. Har ma akwai wanda ke cewa wai in baka biya shara ba, in baka biya ta nan duniya ba, lahira sai ka biya. Eh, in baka biya yanzu Allah mafi to ba shi daki, in baka bani shara ta badan duniya, lahira sai ka bani ita.
To akwai dalili.
To wai shi da din, wai shi da ka tambaya akwai dalili.
Wannan babu wani dalili a musulunci na cewa wai a biya shara. Har ka ga ma abun ya yi muni, ka ga ana kokuwa, ana ture-ture, ana tunkuɗe-tunkuɗe, ko ka ga matashi wanda yake ya ɗan tsatsata ya zo gidan kawuninsa, yan yara, yan ƙanana irin wannan, sai ya kama su yana ɗaɗɗaurewa, suna kuka, suna kuka, suna wayo su Allah. Don haka a to wai ya share to amsa, share to amsa. Ke inda ma abin ya yi muni, za ka ga ma baligi da baliga tun to ba sai na suna kokuwa. Ƙarshen ta ma kila mata aure ta kawai zuwa ya kai hada gida ko mijin na ko dakariya na taho mashara ta, dakariya na taho mashara ta. Don haka sai ke ban shara ta, wallahi sai ke wallahi kaza kaza. Ka ga ana kokuwa, ana jaye jaye, ana hizge hizge, a tunkuɗon ga tunkuɗon ga tsakanin baligi da baliga. Wannan abin ana yi ko ba yi? To ya kamata yi wannan abubuwan mu san ba shine mu za mu tarbi sabon shekara ba. Don haka abun gada ne ambata kawai na cewa azumman nan guda biyu ko kuma sauran wasu kwanaki, don an ce annabi yana azumta wannan wata din. Wannan malamai sun ɗauka cewa yana azumta wasu kwanaki domin idan ka yi wani abu cikin wasu kwanaki na wata ɗaya, ce kai kaza a watan nan. Domin ya tabbata Aisha radiyallahu anha ta ce bancin Ramadana babu watan da annabi sallallahu alaihi wasallam taɓa azumin wata cur, amma kuma watan da ya yi azumi mai yawa shine watan Sha'ban. Ba watan azumin tsohi ba. Tsohi ba su da watan azumi. Eh, a san da wannan, tsohi ba su da wani wata wanda aka ce su azumi wanda yake bance su. Ramadana, a to ai ko shi Ramadana in tsoho kai tsoho an ce aji. Eh? Ko Ramadanin tsoho in ya kai tsoho an ce aji Ramadanin, amma sai ka ɗauki wani wata an ka ba su watan azumin tsohi, su ɗai ka yi. Abin da ya tabbata ga wannan watan kawai kana iya kai azumin Alhamis da Atani, wannan annabi yana wannan azumin. Amma in bancin su duk wani azumi wanda kai cikin Shabana to babu, ba annabi ka bi ba. Don haka irin wannan abubuwan, musamman yanzu shigowar sabon shekarar nan, za ka ga abubuwa da dama suna ta faruwa irin wannan. Na ɗan tsokaci akan wannan ne domin mu kiyaye da irin wannan abubuwan, a san menene ya kamata. Abin ban haushi wanda ya kamata mu yi la'akari, yanzu gaba ɗaya lissafi na watannin musulunci, watannin Allah, mu yi watsi da shi. Yanzu da za a dan kwanaki ka tambayi wani, "Mallam, don Allah yau nawa ga watan Allah, watan sama?" Sai ya kama yan soshe-soshe, to na Turawa dai kaza. To missa muka lissahin watan Turawa ba mu lissahin watan Allah? Eh, an manta da shi. Yanzu za ka ga mutum ba dan kai baka amsa albashi, wata bai mutu a baka ko kwandala, balle a ce a albashin ka bi, amma ka san watan bature ko kwana nawa a gare. In ma za ka yi auren ɗanka invitation, sai ka ji an ce 11 ga watan Nuwamba. To mi a gamin ka Nuwamba, bawan Allah? Ka bari masu ansa albashin su don su yi Nuwamba, sun sa albashin sun kawa. To kai da baka ansa albashi, mi a gamin ka da Nuwamba? Eh, mi a gamin ka da Nuwamba? Don haka za ka ga in an ka tara ma invitation 100 na ɗaurin auren, da wuya ka samu 10 wanda yake an sa watannin Allah a ciki, da ƙyar. Don haka kwata-kwata watannin ba a maganar su sai lokacin azumi ya kusa, sai haka kowa wani ɗan, to lallai ka yau da watan kan da ganin nan inda shike kaza shike, bari ka gani yanzu makiya Allah garin kaza suna cewa wata ya tsaya. Amma ko duk inda an kai to ya hita batun lisai watannin, babu ruwansu da su. Don haka da an ce wata ya tsaya, kaya ina wace ina wata kai ya tsaye tun yau, ko kuma a'a, Allah makiya Allah na watan ga kan da gani nan inda shike an san ba tsayin yau na ba. A to tsayin yaushe na? Jiya din da aka ce tsayin jiya ka gan shi jiya? Ba gan shi ba, ba ka da wanda gan shi, duk jita jita ne. Don haka yawan musulmi wajibi na irin wannan abubuwan mu kiyaye su, mu tsaya duk abin da kamar yadda Abdurrahman al-Akhdari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Bai halatta gare ka kai musulmi ka aikata kowane irin aiki sai ka san menene hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Idan ka san menene Allah ya ce game da wannan aikin, menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga wannan aikin, wannan sai ka aikata wannan aikin. Inda duk ka samu wannan aikin babu nasi Alqur'ani, babu koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan aikin ko ce ma aikin mai kyau na, wallahi ba aikin ba gaskiya ba ne, aikin ba mai kyau ba ne. Domin duk wani aiki wanda an mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya bayyana mana shi. Tun lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Yakfika. To ina ganin mutanen gidan kuka ga aya kun bi ni bashin fassara ta, sai wata rana idan Allah ya kaddari dawowa ta cikin wannan garin. Kafin in abin ga, Abin da nake son ɗan jawo hankalinmu, yanayin da muke ciki na musibu da matsaloli waɗanda suke tunkaro mu ta kowane ɓangare. Ga corona yunwa, akwai ta corona yunwa, don corona tun suna da su suna cewa coronavirus, COVID-19. To munan corona yunwa ta haida mu wallahi. Corona tsada sun yi corona daga su suka hida mu. Ga corona hirgita da rashin kwanciyar hankali. Kana gida tsoro, kana kan hanya tsoro, kana kasuwa tsoro, masallaci tsoro, gona tsoro, garge tsoro, ko ina tsoro. Haka ne ko? Ko ina tsoro. To wannan abubuwan duk da makaranta ga yana zuwa kwashe mallamai da 'yan makaranta ko? Duk da makarantun na gwamnati da na islamiyya. To wannan abubuwan ya kamata mu yi tunani. Kusan shekarar ga ta 1442 ta ƙare haka. To mu waiwaya, mu gyara ayyukanmu, mu yi ƙoƙari mu tuban ma Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita roƙon Allah gafara, mu yawaita sadakoki da yin addu'a Allah madaukakin sarki ya sa wannan shekaran kar ta gadi waccan. Allah madaukakin sarki shi muna maganin wannan abubuwan. Muna da tsaro, muna da security. Akwai askaru wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Akwai askaru na safe, akwai askaru na maraice, akwai askaru na shiga gida, akwai askaru na fitowa gida, akwai askaru na shiga kasuwa, akwai askaru na baro kasuwa, akwai askaru na hawan mota, akwai askaru na hawan titi in za ka yi tafiya. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana su, idan muka karanta mu samu lada kuma Allah ya ba mu kariya. Don haka maganar mu ce ba mu da security kuskure ne, muna da security, mu tsaya mu bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.